وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخوة المسلمين, mate kaŋ nda iri cindi iri go ga borey habaarandi kaŋ iri gonda murshid wa muwajjih kaŋ ga iri kuna henney kaŋ ga iri hongandi, parce que waazu a manti kala hongandiyaŋ haya no. Wo kaŋ ga bay ni dirŋa, wo-din ga no i ga hongandi ni se, wala binde ma maa haya se kaŋ ni cindi ni si a bay, wo nga ti wa'az. Iri cindi iri ga borey habaarandi kaŋ iri gonda waazukaw kaŋ ga ka ka iri hongandi. Idan hala waazuka to kata, كما ترونه جالسا أمامكم, mate kaŋ nda war ga di a, wo kaŋ go iri ga. إذن كل واحد منا عليه أن يفتح قلبه وأن يستمع بكل ما في وسعه حتى يستفيد من هذا الأخ، من هذا المرشد. تفتحون قلوبكم بكل نشاط حتى تستفيدوا مما تسمعون من توجيهاته ومن إرشاداته. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن نستفيد بما سنسمع وبما سيلقى علينا من كلمات نيرة وتوجيهات قيمة. والله سبحانه وتعالى هو الموفق لذلك. فنسلم الميكروفون للأخ المرشد، فليتفضل.
أعوذ بالله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙaddara saduwanmu a wannan ƙasa ta Benin Republic mai tarin albarka, a wannan masallaci mai tarin albarka na Sheikh Abubakar. Muna roƙon Allah Maɗaukacin Sarki ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana. Allah ya yawaita mana irinsu a wannan ƙasa. Sa'an nan ina roƙon Allah Maɗaukaki ya sa wannan zaman ya zamanto sanadiyar shiriya gani karan kaina da kuma sauran bayin Allah. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan zama namu zai gini ne akan sharhi ko kuma in ce fa'ida da yake cikin wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abu Huraira ya rawaito, wanda Imamu Tirmizi ya fitar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa: "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasulallah. Qala dhikrullah." Annabi sallallahu alaihi wasallama ke gaya wa sahabbai, ya ce: "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, shin bana ba ku labarin mafiya alkhairi ba cikin ayyukanku, Wa arfa'iha fi darajatikum, kuma mafi ɗaukaka bisa darajojinku. Sa'annan kuma wa azkaha inda malikikum, mafi tsarkinsu a wajen mamallakinku wanda shine Allah. Sa'annan wa khairul lakum min infaqi dhahabi wal fidda, sa'annan kuma sun fi muku alkhairi fiye da ku ciyar da zinariya da azurfa. Sa'annan wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, mafiya alkhairi ne wannan abin da manzon Allah zai faɗi fiye da ku haɗu da abokan gaba, maƙiya kenan. Fatadribu a'naqakum wa yadribu fatadribu a'naqahum kai wa yadribu a'naqakum, ku kashe su ko kuma su kashe ku. Sai sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, wato ba mu labari, ga ya mana ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zikrullah shine ambatan Allah. Ambatan Allah menene ambatan Allah? Idan aka ce azzikiru a lugha, a yaren larabci, masdar ne na zakara shay'a yadhkuruhu dhikran wa dhukran. Wato akan ce ya tuna abu ko ya ambaci abu, yana ambatar abu. Zikiran shine asalin masdar na kalmar, ko kuma ka ce zukuran bidamma. Yana da ma'anoni da yawa a lugha. Wani lokacin idan aka ce azzikiru ana nufin diddul insat, kishiyar shiru, ai jarayanu shay'i ala lisan, gudanar wani abu akan harshe. Wato kayi magana, kayi firci, kayi talaffuzi ga wata kalma, to kayi zikiri kenan. Hakan kuma akan ce azzikiru a lugha ana nufin diddun nisyan, kishiyar mantuwa, kaga tunawa kenan. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke faɗi cikin Alƙur'ani, ƙissar Annabi Musa da shi da yaransa, yake cewa wa ma ansanihi illa shaytanu an azkura, ai ba kowa ne ya mantar da ni ba face shaiɗan na tuna shi. Wannan kenan a lugha. Amma a shari'a idan aka ce zikiri shine ambatan Allah ta hanyar girmama shi da tsarkake shi da yabo gare shi da kambama Allah da girmama Allah. Wannan shine zikiri. To ƴan uwa, wannan zikiri Allah maɗaukacin sarki ya yi mana umarni da shi a cikin ayoyi masu yawa. Aya ta farko cikin Suratul Ahzab, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah. Da Allah ya tashi bai ce kaɗan ba, sai Allah ya ce zikiran kathira, ambato mai yawa. Zaka ga dukkanin ayoyi wanda Allah ya yi umarni ya ce a ambace shi, zaka ji Allah yana cewa a yi da yawa, kamar wannan ayar da muka karanta. Hakan nan dai cikin Suratul Ahzab, in ka duba a wata ayar, Allah ya lissafo musulmai maza da mata, muminai maza da mata, inda Allah ke cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya lissafo lallai musulmai maza da mata, muminai maza da mata, masu tsoron Allah maza da mata, masu gaskiya maza da mata.
Masu haƙuri maza da mata, masu khushu'i maza da mata, masu azumi maza da mata. Amma da Allah ya tashi bayani game da masu ambatan Allah, sai Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Allah ya ce da masu ambatan Allah da yawa ba kaɗan ba, su ma maza da mata, me Allah ya yi musu? Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya yi musu tanadin wata gafara gwaggwaba, wa ajran aziman, da kuma lada mai girma. Kaga nan mu'allil shahid shine wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Hakan nan a cikin suratul Anfal, Allah maɗaukacin sarki ya yi umarni ga muminai da su ambaci Allah su ma da yawa, a aya shi ma da yawa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wata tawaga daga kafurai, Allah ya ce fasbutu, ku tabbata. Amma Allah sai ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku ambaci Allah da yawa, lallai za ku rabauta. Haka in ka komo cikin suratul Juma'a, Allah ya yi umarni da a ambaci Allah nan ma da yawa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce idan aka idar da sallah ku watsu ku nema daga falalar Allah. Amma mu'allil shahidi sai Allah ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku ambaci Allah da yawa, lalle za ku rabauta. Haka in ka je cikin suratu Shu'ara, Allah ya ce wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu, har dai zuwa ƙarshen sura. Kaga a nan ma Allah ya ce mawaƙa waɗanda suke bin su su ne wawaye. Allah ya ce shin baka gani ba ne suna fagauniya cikin kowane fage, suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Amma sai Allah ya yi togaciya sai ya ce illal ladhina amanu, banda waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari. Sai Allah ya ce wa zakarullaha kathiran, kuma suka ambaci Allah da yawa. Kaga duk ayoyin nan da Allah maɗaukacin sarki yayi umarni a ambace shi Allah cewa yayi ayi da yawa. Shi yasa zaka ga irin sifa ta ambatan Allah, zaka ga yanayi ne guda uku wanda duk mutum mai hankali baya rabuwa da ɗaya daga cikin wannan yanayin. Shine ko dai a zaune, ko dai a tsaye, ko dai a kashingiɗe. Haka Allah maɗaukacin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kaga Allah ya ce lallai cikin halittar sammai da kasai lallai akwai ayoyi, akwai wa'azi, akwai izina wanda ke nuna samuwar Allah, amma li ulil albab, ga ma'abota hankali. Kamar an wa Allah tambaya su wane ne ma'abota hankali? Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, a halin zama ma ambatan Allah suke, wa ala junubihim, a kashingide ambatan Allah suke yi. Sa'annan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sukan yi tunani cikin halittar sammai da ƙasai, sai su ce rabbana, ya Ubangiji, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan dan wasa ba, faqina azaban nar, Ka tseratar da mu daga azabar wuta. Kaga wa'annan yanayi shine yanayi na ambatan Allah ga masu hankali. Ko dai kaga mutum yana tsaye amma ambatan Allah yake, ko kaga mutum yana zaune amma ambatan Allah yake, ko kaga mutum yana kashingide amma ambatan Allah yake. Shi yasa wani daga cikin sahabbai yazo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace: ya Rasulullah, inna shara'i'al Islami qad kathurat alayya, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi ya Rasulullah. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Yazo yace: ya ma'aikin Allah, shari'o'i na musulunci sun yi yawa gare ni, an ce ai wancan, an ce ai wancan, an ce ai wancan. Yace ba ni labarin wani daga cikin shari'o'in musuluncin, wani abu wanda zan riƙe shi kam kam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace: la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Kada harshen kai ya gushe yana ɗanye daga ambatan Allah. Wato ma'ana, duk yanayin da kake a same ka kana ambatan Allah. Ko da za ka huta, kafin harshen ka ya bushe ka ci gaba da ambatan Allah, saboda baka san yaushe Allah zai karɓi rayuwarka ba. Wani Allah ya karɓi rayuwarsa yana saɓa wa Allah, wani Allah ya karɓi rayuwarsa yana bautar Allah. Shi yasa an ka yawaita ambatan Allah ɗin, ranar da Allah zai karɓi rayuwarka sai ka dace kana daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa duk wanda zancensa na ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ke gaya wa sahabbai, yace musu: aya'jizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alf hasanatin? Fasa'alahu sa'ilun min julasaihi: kayfa yaksibu ahaduna alf hasanatin? Qala: yusabbihu mi'ata tasbi'atin fayuktabu lahu alfu hasanatin aw tuhattu anhu alfu khati'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa sahabbai: aya'jizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alf hasana? Shin ɗayan ku ya gaza, ba zai iya ba a ce ya aikata kyakkyawan aiki a rana so 1000? Kaga ai akwai yawa, kullum a ce ka aikata kyakkyawan aiki so 1000. Sai wani wanda yake zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambaye shi, yace: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana? Ta yaya ɗayanmu zai iya aikata kyakkyawan aiki har guda 1000? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: yusabbihu mi'ata tasbihatin, zai yi wa Allah tasbihi tasbihi guda 100, ya tsarkake Allah tasbihi guda 100. In yayi wannan, fayuktabu lahu alfu hasana, sai a rubuta masa ladan kyakkyawan aiki guda 1000. Aw tuhattu anhu alfu khati'a, ko kuma a kankare masa kusakuransa, zunubinsa har guda 1000. Ya tsarkake Allah, ya wa Allah tasbihi guda 100. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa dangane da kalmomi na tsarkake Allah: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace: kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kalmomi ne masu sauƙi akan harshe, sai kaga kana zaune cikin 'yan mintuna ka faɗe su, amma kuma saqilatani fil mizan, suna da nauyi a cikin ma'auni, ana sa su a sikeli sai kaga aikinka yayi sama, kaga kayi aiki da yawa. Sa'annan kuma ba nan suka tsaya ba, habibatani ila Rahman, sa'annan kuma ababan so ne zuwa ga Ar-Rahman, shine Allah. Allah yana son su. Yace su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa Abu Dharrin, yake cewa: "Ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah? Inna ahabbal kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdi." Yace wa Abu Dharrin: "Shin bana baka labarin mafi soyuwar zance a wajen Allah ba?" Yace: "Lalle mafi soyuwar zance a wajen Allah shine subhanallahi wa bihamdi." Kaga wannan falalar zikiri kenan. Kayi ɗan kaɗan amma sai a baka lada mai yawa. Haka a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa, ya ce: "Ma amila adamiyun amalan anjalahu min azabillahi min dhikrillah." Yace babu wani aiki wanda ɗan adam ya aikata da ɗai wanda wannan aikin shine mafi tseratar da shi daga azabar Allah fiye da ambatan Allah. Ma amila adamiyun amalan qattun anjalahu min azabillahi min dhikrillah. Haka manzon Allah ya ce babu wani aiki wanda yake ɗan adam zai aikata shi da ɗai mafi tseratar da shi daga azabar Allah fiye da ambatan Allah. Shin ɗan uwa kana ambatan Allah? Shin ina ambatan Allah? Shin kuna ambatan Allah? Shin suna ambatan Allah? Haka akwai hadisai da yawa wanda lokaci bu zai yi duk mu kawo su ba. Shi yasa kuma ambatan Allah, 'yan uwa, ba ya takaitu ba ne kawai a abin da kake yi na zikiri da baki. Haka Ata ya faɗi dangane da majalisi waɗanda ake ambatan Allah, yake cewa: "Majalisu zikiri hiya majalisul halali wal haram." Yace majalisi na ambatan Allah shine majalisi na halali da kuma haram. Kaifa tashtari wa kaifa tabi'u wa kaifa tasumu, har dai izuwa ƙarshe. Ka sani cewa yaya zaka siya, yaya zaka siyar, yaya zaka siyo, yaya zaka yi azumi, yaya zaka yi sallah. Yace wa'annan su ne majalisun zikir. Yanzu kenan a kasuwancinka zaka iya yin zikiri. Shine duk abin da Allah maɗaukacin sarki ya yi umarni da shi ko ya halatta a kasuwanci, ka aikata shi. Dukkanin wani abu wanda Allah ya hana cikin kasuwanci, ka hannu. Idan kai wannan, za a sa ka daga cikin masu zikiri da yawa. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa wata hanya tsakanin Makka da Madina, sai ya zo ya wuce ta wajen wani dutse, ana cewa da wannan dutse Jumdan. Can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Sabaqal mufarridun." Sai sahabbai suka ce: "Wa mal mufarriduna ya Rasulullah? Su waye al mufarriduna ya ma'aikin Allah?" Sai manzon Allah ya ce: "Adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat." Su ne masu ambatan Allah da yawa, maza da mata. Wato sun tsere sa'a, sun kece kowa, sun wuce kowa, sun riga kowa. Su ne masu ambatan Allah. Shi yasa za ku ga kamar Suratul Anbiya, wa'yansu daga cikin malima suka ce daga cikin sunayenta ana ce mata Suratul Zikir, saboda yawan maimaituwar kalma azzikiru a cikinta. Allah ya ce: "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun." Kaga fihi dhikrukum. Haka Allah madaukakin sarki a cikin surar dai a wata ayar Allah ya ce: "Amittakhadhu min dunihi aliha qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli bal aktharuhum la ya'lamuna haqqa fahum mu'ridun." Haka Allah madaukakin sarki ya ce: "Amittakhadhu min duni aliha qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli." Haka a cikin wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun."
A dai wata ayar cikin suratul Anbiya Allah ya ce qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari min ar-rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Haka dai a wata aya cikin surar Allah ya ce walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin alladhina yakhshawna rabbahum min al-ghaibi fahum mushfiqun. Allah ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Haka a can ƙarshe Allah ya ce walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Kaga saboda yawan ambatan kalmar zikiru, wa'ansu malama suka ce daga cikin sunayenta ana ce mata suratul zikir. Shi yasa 'yan uwa a gurguje shine yaya ake zikiri. Malama suka ce ana zikiri ne da zuciya da kuma harshe, kamar yadda Imam Nawawi a cikin Al-Azkar ya ambata, ya ce faslun, ya ce fasali, ya ce adh-dhikru yakunu bil qalbi wa yakunu bil lisani, wal afdalu minhu ma kana bil qalbi wal lisani jami'a, fa in iqtasara ala ahadihima fal qalbu afdal. Yake cewa adh-dhikru, ya ce zikiri yakunu bil qalbi, yana kasancewa da zuciya, wa yakunu bil lisani, yana kuma kasancewa da harshe. Shine kaka zaka motsa labbanka, kamar yadda a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisul qudsi wanda ya karɓo daga gurin ubangijinsa, Allah ya ce ana inda zanni abdi idza dhakarani wa ta'arrakat bi shafatahu. Ni ina inda bawa na ya zace ni, ya tuna da ni, ya ambace ni, sai ce wa ta'arrakat bi shafatahu, labbansa suka motsa saboda ni. Shi yasa Imam an-Nawawi ya ce az-zikru yakunu bil qalbi wa yakunu bil lisani. Yace zikiri yana kasancewa da zuciya, yana kasancewa da harshe. Sai ce fal afdalu minhu, amma wanda yafi daga cikin shi zikirin, ya ce ma yakunu bil qalbi wal lisani jami'an, wanda ya kasance an yi da harshe an yi da zuciya. Wato ka ringa faɗi, sa'annan a zuciyarka kana hararo wannan ma'ana, sa'annan kuma ka yi shi a aikace, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin sayyidul istighfar, ya ce duk wanda yayi sayyidul istighfar shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yace duk wanda yayi wannan, sai ya ce yana mai yaƙini a zuciyarsa. Duk wanda ya karanta yana mai yaƙini a zuciyarsa yayi da safe, in ya mutu kafin ya yammata, manzo Allah ya ce dan aljanna ne. Haka in yayi da daddare kafin ya wayi gari sai ya mutu, manzon Allah ya ce dan aljanna ne. Kaga manzon Allah sai ya ce yana faɗi mustaiqinan biha qalbuhu, zuciyarsa tana mai yadda da abin da yake faɗi. Shi yasa Imam Nawawi ya ce zikirin da yafi shine ma kana bil qalbi wal lisani jami'a, wanda ya kasance an yi da harshe da zuciya kuma. Sai ce fa in iqtasara ala ahadihima, idan kuma mutum ya kaɗaitu ga ɗaya daga ciki, sai ce fal qalbu afdal, to da zuciya yafi. Da ka ambaci Allah a baki ba Allah a zuciyarka, to gwara ka ambaci Allah a zuciya. An gane, ko da baka yi a bakinka ba, amma dai ka haɗa gaba ɗaya shine wanda ya fi. Kana yin zikirin kana hararo ma'anarsa, kana ambatan Allah kana hararo ma'anarsa, kana ambatan Allah kana aikata abin da kake faɗi.
Kada ka ce Allahumma anta rabbi, Allah kai ne ubangijina, ma'alicina, dan kalma ar-rabbu ta ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko shine al-khalqu, na biyu al-mulk, na uku at-tadbir, shine halitta da kuma mallaka da jujjuya al'amura. Kada ka ce Allahumma anta rabbi, Allah kai ne ubangijina, sa'annan ka ringa hararowa wani yana da tasiri cikin rayuwarka. Kenan baka faɗi rabbu da zuciyarka ba kenan, baka yi aiki da rabbu da ka faɗi ba kenan. Shi yasa zikirin da yafi shine wanda ke dacewa da zuciya da kuma arshi. Haka dai ƴan uwa a gurguje wannan kenan. Sa'annan ƴan uwa, wannan zikirin akwai zikirin da yake ƙayyadadde ga adadi, akwai ƙayyadadde wa lokaci. An gane? Akwai azzikirul muqayyad, akwai azzikirul mutlaq. Muqayyad imma an yakuna muqayyidan ko muqayyadan bil adadi, wa imma an yakuna muqayyadan bil waqti. Imma dai lokacin ya zamanto, zikirin ya zamanto ƙayyadadde ga wani lokaci, ko dai ya zamanto ƙayyadadde ga wani adadi. Kamar yanzu zikirin safe ko kaga muqayyad ne, muqayyad ne bi waqtin muayyan, da wani lokaci ayyananne, kamar yadda Allah ya faɗi wa sabbi'uhu bukratan wa asila. Ka tsarkake Allah ko ku tsarkake Allah da safiya da maraice. Haka Allah ya ce wa sabbi' bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ka tsarkake ubangijinka kafin bullowar rana, sa'annan kafin faduwar rana. Kaga zikiri na safe kenan, wancan kuma zikiri na yamma. To a matsayinka na musulmi wajibi ne, tilas ne kaga cewa ka yi ƙoƙari ka sani mai manzan Allah yake faɗi, sa'annan in yana faɗi guda nawa yake faɗi, musamman zikirin safe. Daga ciki manzan Allah yakan karanta ayatul kursi ko yakan karanta qul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe, da kuma falaki da nasi. Sa'annan yakan yi asba'ana wa asba'al mulku lillah ko ga sunan da yawa, irin su asba'ana ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas, irin su wannan wanda na kawo ɗazu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika. Duk ga su, irin su la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lawul mulku wa lawul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah yana kafa 100 da safe. Sa'annan yakan yi subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, shi ma kafa 100. Yakan yi istighfari kafa 100. To a matsayinka na musulmi dole ne, wajibi ne akan ka kayi bincike, ka ga yaya manzon Allah yake yi, me yake faɗi gurin yin, sa'annan so nawa yake faɗi, sa'annan a yaushe yake faɗi, wanda dole ne wannan. Sa'annan akwai wani muƙayyad ɗin, kamar zikirin da ake bayan an idar da sallah. So da yawa kakan taron mutum an yi sallah ya tashi ya fita, wanda in ka yi sallah akwai wani aiki kuma da ke kanka, sai dai in kana da wani uzuri. Shi yasa wa'yansu malaman suka ce faɗin Allah fa'iza faragta fansab, suka ce ai ma'ana fa'iza faragta min as-salati fansab lid-du'a. Idan ka idar da sallah, ka kammala sallah, ka kafu saboda addu'a. Wannan addu'ar akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada. An gane, akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada. Du'a'ul ibada shine wanda manzon Allah yake yi yayin da ya idar da sallah ta farilla, azhar, la'asar, maghriba, isha'i, asuba.
In manzon Allah ya idar da sallah zai jiyo ya kalli mamu ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah guda uku. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lawul mulku wa lawul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Idan a sallah asubahi ne, bayan ya gama wannan zai yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, zai karanta qul huwallahu kafa uku, an gane, yayi falaki da nasu uku uku, sa'annan yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lawul mulku wa lawul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, zai yi kafa 10 a sallar asuba da sallar magriba. Sauran sallolin kuma azhar, la'asar, isha, in ya gama wancan yayi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya gama wannan, an gane, ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lawul mulku wa lawul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya cike 100, wannan 33, wannan 33 na cikon guda 100. Idan ya gama sai ya ayatul kursi kafa ɗaya, yayi falaki da nasi kafa ɗaya. Wannan cikin yin ayatul kursi yayin idar da sallah, manzo Allah ya ce babu abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa. In dai kana ayatul kursi ƙarshen sallah idan kai ta farilla, to ba abin da zai hana ka ka shiga aljanna sai dai mutuwa. Haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisi. To kaga kuma akwai du'aul mas'ala. Ita du'aul mas'ala ba a bayan sallar farilla ake yin ta ba, bayan sallah ne na nafila. Kila akwai qiyamul layl, an gane, kayi sallah da daddare, to shi ba astaghfirullah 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 zaka yi ba. Kana idawa sai ka ɗaga hannunka ka gaya wa Allah buƙatarka. Allah ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Su kuma a sauran salloli shine zaka yi astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kuma musamman a sallah ta farilla lallai ka kula hamma ta nafilar dangane da roƙon Allah cikin sujjada. Haka manzon Allah yace amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu fi du'a. Manzon Allah yace a ruku'i ku girmama Allah, ku tsarkake Allah, amma a sujjada ku yi ƙoƙari gurin roƙon Allah. Yace daidai yake da a amsa muku, ko ya kusata a amsa muku. Kun ga wannan kenan daga cikin zikirai waɗanda suke an ƙayyade su da lokaci, shine kamar zikirin safe, kamar zikiri na gurbin kowane sallah. An gane wa'annan kenan. Sa'annan akwai azzikrul mutlaq, zikiri ne an sake shi kawai babu adadi, di yanda kaga zaka iya. Shi yasa Aisha Allah ya ƙara mata yadda tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Tace annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a kowane yanayi. Sahabbai suka ce sai mu lissafa tasbihi da manzon Allah yayi a zama fiye da 100 kawai sai ka ji ya ambaci Allah, kawai sai ka ji ya ambaci Allah. Saboda yawan ambatan Allah ke sawa Allah ya kula da kai. Ko da baka roki Allah ba, bukata ta zo ma Allah sai ya yi ma. Allah ya samu daga cikin masu ambatan Allah. A gurguje da yake naga akwai malam a kusa da ni, dole akwai abin da na san malam zai yi ko na gyara.
Ko kuma wani tambiyi ko wani ta'aliki. Sannan a gefen malam na ga akwai sauran malima. A nan zan tsaya. Allah maɗaukacin sarki ka samu daga cikin masu ambatan Allah da yawa. Allah maɗaukacin sarki ke mana gamdakatar wannan ƙasa. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ka haɗa kawukan duk musulman wannan ƙasa. Allah ka faranta mana duniya wa lahira. Nan nake cewa Sheikh, tafaddal mashkura.